Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
Na ce to su gaya mai tun da har ya yarda ya zanna da wa'annan mutanen guda huɗu, ya yarda da wakilcinsu, to ba zan zauna da kowa ba sai suna ciki. Saboda haka in za mu zauna da mai girma gwamna sai dai da wa'annan mutanen guda huɗu. Sani Ɗanlami kira ni ce mani ya gwamna ya ce ya yarda Allah ya kai mu rana. Na ce mashi kuma ba na zuwa Kaduna, ban zuwa Kano, ba za a zauna Kaduna ba, na yarda a zauna a Abuja. In za a zauna Abuja ban zama gidan gwamna, ban zama gidan gwamnati, sai dai a je wani wuri inda ba wani gwamna ba, ba na Mahadi ba. Suka ce sun yarda. Asabar da ya kamata a je kafin nan sai aka kira aka ce mini gwamna da uzuri ya ce ba za a samu zama ba. Amma dai ana buƙatar in tsaya. Na ce musu a'a, yanzu ma na fara, ba zan tsaya ba. Ai ana tsayawa ne idan an samu wajen wata matsaya, ba mu samu matsaya ba tukuna. Na ci gaba da fitowa ina mutane bayanan ɓarnar da ake yi a jihar Katsina. Sai wata Asabar, sai wata Alhamis, sai aka ce mai girma gwamna ya ce gobe Juma'a zai je Abuja. Na ce musu ni ban je Abuja gobe sai ranar Asabar. Aka ce to zai jira ranar Asabar. Ranar Asabar ƙarfe 3 Sani Ɗanlami kira ni ko na iso, na ce mashi na iso. Ƙarfe nawa za a yi mitin? Ya ce ƙarfe 8. A ina za a yi mitin? Ya ce a Asokoro. A wani wuri? Ya turo mana adireshin wurin, ina da shi yanzu yadda ya turo mani. Ya ce idan na zo in zo ɗaki mai lamba 207. Ƙarfe 8 saura minti 5. Kafin nan na kira Haruna, na ce mashi Haruna, eh, kaji, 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 kaji. Za a yi zaman nan, ka san da shi? Ya ce a'a. Abin da Sani Ɗanlami ya gaya mai cewa shine ba za a yi zaman nan ba sai nan gaba. Na ce to ka taho Kaduna mu tai Abuja tare da kai, ban iya cin amana ba. Haruna ya zo muka tafi Abuja. Ƙarfe 8 saura kwata muka tuƙa mota ɗaya ni da Haruna. Wurin da aka ba da adireshin nan na san wurin nan. Muka je muka tuƙa mota, muka juye kan mota yana ganin shiga hotel. Ƙarfe 8 daidai na fita, na bar Haruna a cikin mota yana kallon mai shiga yana kallon mai hita. Na je ɗaki na 207, 207. Sani Ɗanlami ya fito, ya karɓe ni muka zanna. Ba a yi minti 5 ba, mai girma gwamna ya shigo. Yana shigowa, ashe sun kama ɗakin da ke kallon wannan ɗaki room 208. Muka shiga ciki. Muna shiga ciki, kafin Sani Ɗanlami ya tambaye ni, sai na miƙo wayoyina guda biyu, sai na miƙa mai. Sai ce min ya aka kasance, ai na san za ku buƙaci in ba ku wayoyi saboda tsorace-tsorace kuke. Ga wayoyi na ka riƙe. Sai ce ai shi ma mai girma gwamna ko waya bai zo da ita ba. Abin mamaki, Sani Ɗanlami na karɓo wayoyi na guda biyu. Sai ya sa hannu sai ya kashe wutar ɗaki, sai ɗaki ya koma dum. Dama ɗakin ciki da falo ne, muna zaune a falo. Sai ya kashe wuta, sai ya ja ƙofa, sai ya rufe. Ne murmushi a cikin duhu muka zauna. Da ni da mai girma gwamna ba wanda ya ba wani hannu. Abin da ya tambaye ni ba bismillah ba salamu alaikum, sai ya ce mani ƙanena ya aka yi haka? Sai na ce mashi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ce mashi kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya kamata a kori shaiɗan a cikin duhu. Na ce mashi ranka ya daɗe, abubuwan nan gaba ɗaya kai ka ja su. Lokacin da kake neman taimakon shiga zaɓe, gidana aka kawo ka, na baka tallafi, na baka taimako na kuɗi. Lokacin da ka tara mu a garin Kaduna kana kamfen, ba abin da ba ka gaya mana ba. Lokacin da ka yi taro Abuja, ba abin da ba ka gaya mana ba. Da ka yi taron Kano na je, ba abin da ba ka gaya mana ba. Na ce na yi mamaki ko bayan zaɓe lambobinka ina da su gaba ɗaya.
Na kira ka ma in maka murnar zaɓe kake ɗaukar wayata. Ne maka text kake bani ansa. Sai na ba ku uzuri cewa lalle wanda ke neman gwamna shekara da shekaru bai samu sai wannan karan, kila kan shi ya yi zafi, mutane sun mai yawa. Bayan ka kwana 100 a matsayin gwamna, sai wata ƙungiya ta haɗin gwiwar ƙungiyoyi masu ratar kare hakkin bil'adama wanda ke jihar Katsina suka gayyace ni ƙarƙashin jagorancin Dr. Abubakar Kurfi. Shi ya zo har ofis ina ya ce man yana son wannan kwana 100 na Masari a auna masa, a juya masa, in zo in gabatar masa da ƙasida irin wadda na ga ta dace. Nan take in ke nace mashi ga taken ƙasida ta: mutanen jihar Katsina gaba ɗayanmu za mu yanke ma Masari hukunci ko da rai ko bayan rai. Na bashi ya tafi. Kafin muna aka yi ta aikowa cewa gwamnati ta ce a ba da kwafi na ƙasidar da zan gabatar. Na ce musu a gaya musu ba zan ba da ƙasida ba sai ranar da ake gabatar da ƙasida. Haka muka zo wannan ranar, aka turo manya-manyan jami'an gwamnati, ban san in faɗi sunayensu, suka halatta. Na gabatar da ƙasida kusan feji 32. Kuma a wannan ranar na nuna CD guda biyu. Haka nake gaya ma gwamna a cikin ɗaki mai duhu. Na ce mashi wannan CD, na ce masu wannan CD awa 12 ne, duk inda Aminu Bello Masari ya je yana kamfen, na a lokacin sunansa kenan. Duk inda ya je ya kamfen a birni da ƙauye da gidan rediyo da gidan talabijin, duk alƙawarin da ya gasu na tace ina da su. Sannan ga na bidiyo awa 6. Idan kun je ku gaya mai ga saƙon Mahadi. Radda duk aka farka ya ci gaba da ya fara saba alƙawarin da ya a gaya mai ni zan fara ya ƙasa. Na ce mashi mai girma gwamna, ban san ko an gaya ma saƙon nan ba, amma dai na faɗa kuma akwai shi a CD in kana so in baka. Na ce mashi bayan kamar wata 8 da hawanka, sai na samu labaru cikakku a takardu cewa an yi cuta akan wasu biyan kuɗaɗen zuwa asibiti guda uku. An biya kuɗin wasu asibiti, aka biya ma wani kuɗin asibiti cewa an riga an je asibitin a Dubai, a India, ga kuɗin da aka kashe miliyan 12. Don rashin kunya, wata mai zuwa aka sake kawo takarda cewa wannan mara lafiyan dai ya ƙara zuwa asibiti a Egypt a maida miliyan 11. Ka ba da umarni aka maida, yadda ka ba da umarni aka sake maida kuɗin miliyan 12 da wani abu. Don renin wayo bayan wata ɗaya aka ƙara kawo maka takarda cewa wannan mara lafiyan ya je Dubai miliyan 9,500,000 shi ma aka bayar. Wannan takardun suna hannuna da aka kama na kira ka sau 16 kake ɗauka wayata. Kuma baka kira ni back ba. Kuma ne ma text na ce ina son ganin ka akan abubuwa masu muhimmanci. Ka kira fara ina ka kira na. Bayan kwana 3 na kira ADC ɗin ke ɗauki wayata. Ina ji yana ce maka Mahadi ne ke sama da kai, ka ce mashi a gaya mana za ka kira ni. Ba ka kira na ba. Ba a zuwa ganin gwamna sai da goron gayya. Tun daga wannan ɓannan na gaya mai girma gwamna, na gane cewa ga alama tafiyan nan ta cin amana ce za a yi, bari mu buɗe ido. Daga wannan lokaci har zuwa shekara 3, wallahi na samu takardu na cuta da yaudara da ƙarya da sama da faɗi da zalunci a ƙarƙashin gwamnatinka. Ina takardu fiye da 20,000. Shi ya sa wai dan an ɗauko takarda da an ce wai ga hamba takarda Mahadi ya yi fojari, kawai dariya nake. Na ga yadda za a ce takardu fiye da 20,000 duk fojari aka yi musu. Wannan wata magana ce ta wata rana. Na gaya mai na ce mashi na biyu, ana ba da kwangiloli ba a kan ƙa'ida ba. Kai alkawarin cewa dukkan wata kwangila ta jihar Katsina In dai mutanen jihar Katsina za su iya ta, ba za ka kawo wanda daga waje ba. Na ce mashi ina da hujjoji a hannuna, an kawo kamfanoni waɗanda ba su da alaƙa da jihar Katsina, na Inyamurai, na Yarabawa, na yarurruka daban-daban, da wasu mutane maƙwabtanmu daga Kano, daga Jigawa, an ba su kwangiloli dukkansu ba a kan sharuɗa ba. Sannan kwangilolin nan an yi su da haka dama, ba a yi su akan ƙa'ida ba, kuɗaɗe kuma an biya. Na ce mashi wannan cin amana ce. Na ce mashi na biyu, ka kwanta akan hakki na mutane musamman waɗanda suka yi ritaya suka gama aiki, ka ƙi biyan su kuɗi da sunan ba kuɗi, amma ga kuɗi nan kuna ta watan da su. Ina za ka da wannan hakkin? Ne mai magana 'yan casual, ne mai magana 'yan scholarship. Na gaya mace mai girma gwamna, a wannan shekara ta 2020 ka ƙi ba da taki. Ana cikin wata na 9, ana cikin wata na 10, 2 ga wata ka ƙi ba da taki, har damana na neman ta wuce. Amma abin mamaki, tun da ka kashe wuta, da na nuna maka ga takarda nan ka sanya ma hannu tun cikin watan 6 June, da kai da kwamishinan kuɗi da accountant general Anas Malik kuka sa ma takarda hannu, kuka aika aka kai ma accountant general na Najeriya cewa ka kun ba da umarnin daga cikin kuɗin jihar Katsina na watan 6 wanda ake ba wa wata-wata, a cire biliyan 2 da miliyan 700 a biya kuɗin ga wani kamfanin taki za a kawo taki. Takin nan wallahi ba a kawo ba. Har lokacin muke magana 2 ga watan Oktoba ba a kawo taki ba. Na ce mashi ina za ka da wannan hakkin? Na ce mashi na bincika takin nan kusan tirela 300 ya kamata, amma da na je wani store a tafki a Funtuwa, na yi bincike ƙarƙashin ƙasa, sai aka ce man an kawo taki tirela 30, kuma ba a kawo NPK ba, yuriya ne aka kawo. Na ci gaba da zayyana mashi abubuwa na cin amana da ƙarya da yaudara da ha'inci da ake yi. Sai ya ce mani kai mana addu'a. Na ce mashi ba zan maka addu'a ba. Ya ce man dan me? Na ce ai addu'a an riga an yi har Allah ya karɓa. In da baka san abubuwan nan ba, to addu'a ta karɓi yanzu ka sani Mahadi ya gaya maka. Ya ce mani ba ni shawara. Na ce ba zan baka shawara ba don ka san abin da ya kamata ka yi. Amma kada ka je wata rana ka ce ka nemi shawara na ki baka, ga shawara ta. Babban matsalar ka a duniya gaba ɗaya shine Mustapha Inuwa ya fi ƙarfinka, ya murɗe maka wuya, ya rihe bakinka, ya hana ka yin kataɓus, ba ka iya yin komi sai da izinin umarnin Mustapha Inuwa. Ka cire Mustapha Inuwa ka samu kwanciyar hankali. Kuma dama na gaya ma Alhaji Ɗahiru Mangal wannan saƙon, na gaya ma Sani Ɗanlami da Haruna Aliyu Goshi da Mustapha da Mustapha Raɗa da Audu Esha, na gaya musu wannan saƙon. Kuma gaban babban mutumin nan na Abuja na maimaita wannan saƙon, ina ƙara maimaita maka. In kana so mai sulhu da kai, ka cire Mustapha Inuwa, wa'annan jami'an ka waɗanda suka ci amanan mutane suka buɗe kamfanoni suna ba kamfanonin su aiki a jihar Katsina suna biyan kansu, ka cire su. Sannan a kafa kwamiti na bincike wanda zai ƙunshi manyan-manyan zaɓaɓɓun mutane, ba ma'aikatan gwamnati ba, sai dai a sa tsiraru, amma mutanen gari da samari, ƙungiyoyin samari da dattawa da waɗanda suka goge ta harkar tsaro, a bincika kashe kuɗin tsaron nan. Sai ya ce mani insha Allah in ɗauki wannan a matsayin shi ne zama na farko, za mu sake wa zama na biyu kuma zai faɗi lokaci, kuma yana son in bashi nan da kwana 7 zai neme ni, amma yana buƙatar da Allah in tsakaye da wuta in tsaya. Na ce mashi a'a, ban tsayawa, ba zan fasa ba, Sai na ji bayan kwana 7 da ka ɗauka wani matakai ka ɗauka. Haka muka fito bayan awa 1 da minti 16. Muka fito waje da ni da Sani Ɗanlami, ba wanda ya raka shi, don abin kamar 'yar ɓuya ne ake yi. Ya tafi, muka zauna da haɗa ma Sani Ɗanlami, na maimaita mashi exactly abin da muke da gwamna. Ya ce mai insha Allah in ya koma zai bi sawu. Ya bi sawu, ba abin da ya biyo baya sai na ga an ƙaddamar da ƙungiyoyi ta samari masu rubutu a dandalin yanar gizo. Sai ɓatanci, sai sharri, sai ƙazafi a kan Mahadi. Sannan sai ga su an nuno su a gidan gwamnati tare da gwamna ana mitin da su, sun fito ga hotonsu ina da shi. Sai na ce to dama wannan shine sulhun, ana ganin kamar an kama ne ba a kama ba. Da dila da kura suna jin yunwa. Sai dila ya ce ma kura, ranke ɗaya, inda kina jin shawara ta mu shiga daji ko Allah zai sa mu dace. Ta ce ba a ƙin shawara, mu shiga. Suna shiga daji sai kura ta hango raƙumin dawa, amma ba ta ga gangar jikin ba. Gangar jiki tana cikin ciyawa. Sai kan raƙumin dawa ke ta haka yana rawa, kan kaɗai ta gani. Sai ta ce ma dila, dila ga nama mun samu. Sai ce mata a dai hattara. Ta ce wani irin hattara? Dibi kan raƙumin can. Ya ce mata a yi hattara kura. Kura ba ta ƙara wani kuma kawai sai ta kai can, sai ta kama wuyan raƙumin dawa maƙoshi sai ta riƙe. Raƙumin dawa sai ya sama da ita ya raba ta da ƙasa. Sai dila ya ce mata kura yaya an kama nama? Ta ce e an kama, amma dai ƙafafuwa na suna sama. Ya ce mata ashe ba ki kama ba. Su sun tsammanin wannan shigo-shigo ba zurfin da gadar jabar kamar za a kama Mahadi ne. Ba ku kama Mahadi ba. Bayan nan sharri bayan sharri, ƙazafi bayan ƙazafi, zambo bayan zambo. Na ba ku labarin nan ne kada a ce wai shi Mahadi ba sulhu tare da shi. Wallahi akwai sulhu. Kuma dama a cikin wani shiri na taɓa gaya muku, ba a sulhu ana cuta ana zalunci. Har yau ba a daina sata kuɗin talakawan jihar Katsina ba. Har yau ba a daina ha'inci ba. Har yau ba a daina cuta ba. Har yau ba a biya 'yan gratuity ba. Har yau ba a biya 'yan casual ba. Har yau ba a gama biyan 'yan scholarship ba. Har yau an ba da ayyuka ba a ƙida ba. Har yau an ba da ayyuka an yi su lalatattu. Har yau an ƙi cika alkawari. Har yau, har yau, har yau, har yau ba abin da aka daina na rashin mutunci da cin amana. Bai yiwuwa a ƙarƙashin wannan halin wani ne sulhu a wurina. Na ba ku labarin nan ne don ku san cewa ni ba shaiɗan ba ne, shaiɗan ne ke bai son a yi sulhu. Na ba da dama a yi sulhu, amma daƙiƙanci da jahilci da ƙauyanci da rashin ilimi da ƙarancin ilimi da rashin sanin ya kamata ya hana a ɗauki dama a zo a yi sulhu a yi gyara. Yanzu ana nan an ɗauko hanyoyi daban-daban na ganin ko za a iya firgita Mahadi, a tsorata shi, a tilasta shi ya zo a yi sulhu da tsiya. An kuskure, ba Mahadi ba. Wallahi ba ku fahimce ni ba. Ainihin irin wannan barazanar taku da sharrin naku da ƙazafin naku da biyo ta bayan gida irin naku ba abin da yake mani illa a farka kwatankwacin mota ta ƙare, man mota ya ƙare a cikin daji, injin oil ya ƙare a cikin daji, fulogai su ƙone a cikin daji, tayoyi su ƙone a cikin, su lalace a cikin daji. Kwatsam sai a kawo sababbin tayoyi gar, sai a kawo sababbin fulogi-fulogi gar, sai a kawo injin oil mai kyau, Sai a kawo mai jarka biyu, sai a kawo bakanike da ya sa abin da yake, ya zuba fulogi, ya sa fulogi, a sa taya, a sanya mai, a sanya injin oil, a tada mota, kaga ta koma sabuwa gal, sai inda mai ya ƙare. Wannan shine kwatankwacin abin da kuke mani, yana ƙara sabuntar da ni, yana ƙara sa mani zumma, yana ƙara sa mani ƙarfi, musamman kasancewar na san sunnar Allah kullum har abada shine baya ɗora zalunci akan mai faɗa da zalunci, baya ɗora zalunci akan gaskiya, baya ɗora azzalumai akan mai faɗa da zalunci. Allah ya ce ya haramta ma kansa zalunci kuma ya haramta zalunci tsakanin mutane bayansa, kuma ya umarni a faɗa da zalunci. Wanda ke faɗa da zalunci in ya mutu ya yi shahada, kuma kullum lada ake rubuta masa. Wannan shi ne ƙarfina, wannan shi ne hasashena, wannan shi ne istiƙamata. Ba mai ɗaukin daga wannan istiƙamar sai wanda zai iya zowa ya kawo mani cewa ga hujjar saɓanin abin da kake yi. In hujja ta yi daidai ƙarƙashin ƙul hatu burhanukum in kuntum sadiqin, sai in daina. Amma dai ya zuwa yau, ya zuwa yanzu, har yanzu babu wata hujja mai ƙwari wadda za ta hana ni cin gaba da yin wannan jihadi har sai na samu nasara bi iznillah. Daga ƙarshe, ya Allah, masu mulkin jihar Katsina yanzu, masu kuma sarrafa dukiyar bayanka a jihar Katsina yanzu, bayinka ne sun hau doron da ka ba su na mulki, don mulkinka ne ka ba su, sun hau doron nan suna mulkar mutane kuma suna sarrafa dukiyoyinsu. Ya Allah, idan yadda suke mallaka, idan yadda suke mulkin mutane da kuma yadda suke sarrafa dukiyoyin mutane, ya Allah, idan suna yi ne bisa ga rantsuwar da suka yi ta Alƙur'ani cewa za su yi mulki, za su sarrafa dukiya akan gaskiya, idan suna yi ne ta sanin ya kamata, in suna yi ne tsakaninsu da kai, in suna yi ne ba ha'inci, ba rufa-rufa, ba ƙarya, ba cuta, ba yaudara, Allah ka fi kowa sanin haka. In kuma haka ne ya kasance, to Allah ka taimake su a cikin wannan mulki nasu. Allah ka masa sauƙi, Allah ka yassare masu, Allah ka fallala masu, Allah ka haskaka masu, Allah ka ƙarfafa su, kuma ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙananan-ƙananan kurakuransu, kuma ka sanya su gama lafiya. Amma ya Allah, idan suna mulkar jihar Katsina yanzu, kuma suna sarrafa dukiyar mutanen jihar Katsina yanzu bisa ga kare alkawarin rantsuwa da suke da Alkur'ani, suna yi ne bisa ga ha'inci da cuta da ƙarya da yaudara da sama da faɗi da rufa-rufa, ya Allah ka fi kowa sanin haka. In kuma haka ne Allah, haka ya kasance, ya Allah, mun kawo kukansu wurinka ka share mana hawayenmu, mun kawo ƙara wurinka ka saurare mu. Wannan mulki da suke amfani da shi suna cin amana, suna yaudara, suna ƙarya, suna rufa-rufa, suna sama da faɗi, Allah daga cikin ni'imominka ne ka fizge shi, ka anshe shi, ka ƙwace shi. Ya Allah, idan ka ƙwace shi, ka fizge shi, ka ƙwace, ka anshe wannan mulki, Allah ka mai da wannan mulki a hannun bayanka wa'anda za su bi da adalci a doron ƙasa. Kuma ya Allah, in ka ƙwace, ka fizge wannan mulki, ka fizge, ka anshe, ka ƙwace, Allah ka mai da wannan mulki a hannun bayanka wa'anda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa, wa'anda za su tausaya ma bayanka, wa'anda za su yi adalci su riƙe amana. Su kuma ya Allah, yadda suka firgita bayanka, Allah ka aiko masu da firgici daga gare ka. Yadda suke satar dukiyar mutane saboda gudun talauci, Allah ka tsawaita rayuwarsu, su ga talauci, su rayu cikin talauci, su ga yadda talaka ke ji. Allah ka hana masu kwanciyar hankali. Allah ka rogaza dukkan wani haɗin kai da ke tsakaninsu. Allah ka firgita su. Duk wani sirrinsu ya Allah da ba sa so a sani, wanda suke ɓoyo, Wanda suke rufa-rufa, wanda suke dukunkunewa. Ya Allah, duk yadda suka ɓoye sirrin nan, Allah ka bayyana shi ga bayanan jama'a, ka gane da mutane wannan sirri, ka fallasa wannan sirri, kuma ka kunyata sa saboda wannan sirri na cuta da suka ɓoye. Daga ƙarshe ya Allah, bayan ka na jihar Katsina wanda aka talauta, aka ƙasƙanta, aka muzanta, aka wulaƙantar, da wanda ake karkashewa, da wanda ake sacewa, da wanda ake mafyaɗe, da waɗanda suke sai da gonakinsu suna biyan diyya, waɗanda suka shiga cikin firgici, Allah ka sa firgici ne ya zama kafara a kansu gaba ɗayansu, kuma ka sanya ya kawo masa ya zama sanadiyya ta sauƙi na samun hisabi tsakaninka da su a cikin sirri, kuma ka shiga da su aljanna ka firdaus ƙarƙashin karamcinka domin girman zati ga domin alƙur'aninka. Ya kamata in ba da cewa akwai ma wani marubuci, fitaccen marubuci a Katsina, ana ce mashi ɗan malam. Ban taɓa ganin shi ba har yau, wallahi ban san shi ba. Shi ma ya kira ni ya ce man dan Allah yana so ya sa baki a cikin wannan magana. Muka yi doguwar magana da shi, shi ma na ba shi irin wannan saƙo wanda ba sauran mutane. Shi ma ya ce zai je ya sami girma gwamna. Shi ma ya kira ni ya ce min ya sami mai girma gwamna, ya ba shi bayani yadda muka yi da shi, kuma ya gaya mai sharuɗa na. Ya ce mai girma gwamna ya ce zai neme shi, shi ma dai ya zuwa yanzu har yanzu bai neme shi ba. Da muka yi wannan zama na Abuja, kafin mu shiga tare da gwamna, Sani Ɗanlami ya ce mani abin da ya sa gwamna ya ce bai zama da kowa sai ni kaɗai, saboda ya ce gaskiya bai yadda da Mustapha Raɗa ba, bai yadda da Esha ba, bai yadda da Haruna ba, bai natsu da su ba, yana gudun kada a zo a yi taron nan cikin sirri su bayyana. To da ba ku ci amana ta ba, da ba ku kawo mana hari ba, da ba ka tara 'yan baranda suka riƙe man sharri da ƙazafi da ƙarya ba, ni ma da ba za a ji wannan maganar ba. Amma saboda ka ci amana ta, kun sa an kawo mana hari, kun sa ƙungiyar samari da marubuta, karnukan farauta, aladun farauta su ne man sharri da ƙazafi da yarfel, shi yasa na fito ya kamata in gaya ma duniya su san me ake ciki. Saura da me? Muna nan mun sanya ido, muna jira kuma mu ga canjin salo bayan salo, salo bayan salo, salo bayan salo, dan na san ba za ku haƙura ba, ni kun ba zan daina ba. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da